Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Taskar Arziki. Shirin Taskar Arziki shiri ne da yake tattaunawa da matasan da suka yi fice a harkar kasuwanci da wanda suka yi nasara domin ba da shawarwari ga ragowar matasan da suke shiga kasuwanci a wannan lokaci. A wannan makon mun samu zantawa da Muhammad Mustapha Balarabe, wanda matashi ne mai ƙarancin shekaru, wanda kuma ya haura sama da shekara 10 yana gudanar da kasuwanci a kasuwar Kantin Kwari. Ku biyo mu domin jin yadda tattaunawar tamu ta kasance.
Ito ni na sana'a sai da yadudduka a nan babbar kasuwarmu ta Kantin Kwari.
Yaushe aka fara wannan sana'a?
Ito aƙalla wannan sana'a tamu ta ɗan ɗau lokaci mai tsawo, tun daga gida muka taso muka gane wannan sana'ar. Aƙalla na iya ce ma na kai shekara 15 ina wannan sana'a.
Da nawa aka fara sana'a a wancan lokacin?
Ito gaskiya da yake a lokacin baya ba wai shi ita kasuwar jari ni na shigo da shi ba. Na ɗan zo ne ina ɗan kakkalle kaya daga lokacin makaranta, inda makaranta ina iya koma in tafi makaranta, ina iya zuwa shago. Ba wani takamaimai jari da na fara wannan sana'a da shi. Na fara ne daga kalle shago a lokacin ina ɗan zuwa ana ɗan aike na ana sallama ta.
Wane babban ƙalubale ka fara fuskanta a wancan lokacin, kasancewar ka ce kana zuwa makaranta ga kuma shiga kasuwa da kake yi?
Ito ƙalubalen da na fuskanta a wannan lokacin, ganin hankali na ya rabu biyu lokacin kafin in ida makaranta, ina ɗan zuwa kasuwa ina ɗan abun nan. To shi dukkan ɗan adam a rayuwa akwai ƙalubale da yake fuskanta. Ƙalubalen da nake fuskanta a lokacin bai wuce abokanai na ba, wani ya ga na raba hankali na biyu, ga makaranta ga karatu, amma wanda wannan ba wanda ya wuce, ba wani ƙalubale da na fuskanta.
Akwai lokacin da ka taɓa ji ka haƙura da yi wannan kasuwanci?
Gaskiya ban taɓa ji ko dan in daina wannan kasuwanci ba, saboda daman na taso da sha'awar kasuwanci na cinikayya tun daga gida. Amma ban taɓa jin wani ko da da minti ɗaya na ji ba na son yin kasuwanci ba, saboda na taso ne tun daga gida na ga ana yi, shine na ɗora ni ma in
Menene sirrin ci gaba da nasara da ka samu?
Gaskiya dai alhamdulillah, sirrin da nasara da ci gaba da na samu a wannan tafiyar tawa shine bai wuce haƙuri ba. Ita kuma rayuwa duk inda ka samu kanka dole ka yi haƙuri.
A yanzu matasa da suke shiga kasuwa, wala'alla masu shekarunka ko ƙasa da naka ko ma sama da naka, wane kuskure ne suka fi yawan yi a lokacin da suka fara yin kasuwanci?
Ito gaskiya mafi yawancin matasanmu na yanzu, wanda suke mate ɗinka da wanda suke ƙasa da kai zuwa sama da kai, wanda suke fara tunanin za su fara kasuwanci, kuskuren da suke yi shine bai wuce guda ɗaya ba, rashin haƙuri da sauri. Ita rayuwa in dai za ka yi ƙi haƙuri ko ka yi sauri a rayuwa, to ba ka cimma nasara abin da kake so yi ba. Amma in dai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka jure, zuwa wani lokacin Allah zai baka duk abin da ka nema a wajen shi.
A yanzu wannan yanayi na rayuwa da ake ciki, kamar nawa mutum zai iya buƙata ya fara wannan sana'a taka ko wannan kasuwanci naka na sai da yaduna?
Ito shi kasan kasuwanci ya danganta. Akwai abin da kana ƙa'ide mai limit, akwai abin da baka iya ƙa'ide mai limit. Kamar yadda misali harkar nan tamu ta textile, musamman kasuwar Kwari, kasuwa ce wacce ko da ka shigo baka da sana'a yi, in dai ka shigo, wasu za ka ga mafi yawanci ma wasu da suka samu kuɗi a kasuwar, wasu daga dako suka fara, wasu daga tallan fiye wata, Allah ya samu ya ɗaga su, mutum ya samu jari a wannan kasuwar, yadda Allah ya sa kasuwa albarka.
Ga ka ka samu dama da wannan kafa tamu ta Dala FM, kuma wadda tasha ce ta matasa, dubun matasa suna sauraron ka kai tsaye kuma suna kallon ka. Wace shawara za ka ba su?
Ito shawarar da zan ba matasa 'yan uwana, yayyena da ƙannena, shawara guda ɗaya ce. Saboda yanayi na da muke ciki a wannan ƙasa tamu, kowa dai ya kamata a ce mutum ya samu 'yar sana'a ko yaya ne wacce zai dinga dogara da kansa, ba sai ya jira gwamnati ko aikin gwamnati ba. Ko da ka yi karatu, yana da kyau a ce kana da ɗan abin yi na hannu na sana'a yi. Sana'a hannu ce ko sana'a ce wacce ake sa kuɗi a juya ta da dai sauransu. Ina ba matasa shawara akan mu dage ko a dage a dinga samu ana yin abin da ya kamata, saboda rayuwar ba ta tafi a haka ba, ba mu zuba gwamnati ido ba.
Dole sai mutum ya tashi ya nema, sannan Allah zai taimake shi.